Ci gaba, hypertext document. Menene hypertext document? Idan aka ce hypertext document, ana nufin wato wani content na file da yake ɗauke da information na HTML wanda aka tsara document ɗin under HTML. Misali, yanzu idan ka shiga website ɗin ABU, za ka ga bayanai akan ABU haka da sauransu. So wannan bayanan da ka gani, ka shige shi a web page ne. So amma wannan web page ɗin, information ɗin da ka gani yana under abin da muke kiran shi da hypertext document. So hypertext document shine document ɗin da aka tsara shi through markup language, wato da HTML, shine hypertext document. So shine kamar yadda ya zo, hypertext offer a better way of locating information. Yes, a cikin hypertext yana da sauƙi ka kai accessing information ɗin da kake so specifically than a ce a cikin littafi ne. Misali, idan a cikin littafi ne, sai ka dinga bubbuɗe feji feji bayan feji kana so ka gano ina ne kake so ka karanta. But amma a cikin hypertext document ko kuma a web page, idan ka je web page, misali kana so ka siya takalmi ne, sai ga misali aka ce maka buy, misali aka sa "buy now" ko kuma "read more". So za ka ga ya ɗan yi wani blue yana maka alamun link. So idan kai clicking a kan shi, straight za ka ga ya buɗe maka wani sabon page ne wanda yake ɗauke da wannan information ɗin. Saɓanin idan a littafi ne, ba za ka gan shi ba, sai ƙila ka zo ka dawo farkon littafi textbook, ka duba content ɗin, ka ga page na nawa ne, sannan ka rufe, ka je ka bubbuɗo ka bubbuɗo har ka zo kan shi. Amma a hypertext document ba a wannan wahalar. Straight kawai kana danna link ɗin zai wuce, zai buɗo maka wannan abin da kake so specifically. So shine nan suka ba da misali, ban sani ba kan ana gani haka ba. So a nan gurin shine misali, gashi nan. Wannan shine wahalan da za ka yi, ka gane? So wannan shine wahalan da mutum, oh boy, wannan shine wahalan da mutum zai idan yana aiki da littafi, sai ya ta buɗo pages, while shi kuma hypertext document kawai link ne za ka danna, straight zai kai ka cikin information ɗin da kake so ba tare da ka je ka dinga bi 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 har sai ka ga wannan page ɗin ba. In kana son misali kana karanta littafin chemistry ne, za ku ga bambancin. A littafin chemistry sai ka buɗo, ƙila in kana so ka karanta organic chemistry, sai kasance yana feji na 300 ne. So sai ka buɗe littafin ka je feji na 300 sannan za ka gan shi. Amma a hypertext document kawai za ka ga an rubuta organic ne, organic docs. So aka rubuta organic, za ka ga ya ɗan yi blue yana maka alamun link. So kana clicking ɗin shi, straight zai je kan pejin organic chemistry, zai buɗe maka. Saɓanin a littafi kai ta buɗewa, amma a hypertext kana clicking ɗin shi kawai zai je straight kan wannan pejin, sai kai kuma ka fara karanta shi. So wannan sai yasa researchers ɗin suna jin daɗin hypertext document, saboda yana sauwaƙe musu wurin su karanta information ɗin da suke nema straight forward, madadin a ce sun tafi suna ta neman shi da sauransu. So wannan shine ɗaya daga cikin advantage na hypertext document. So a nan bayanin da duka saka, in kana karantawa, kana bibiyan mu da document ɗin, sorry, da material ɗin, za ka ga cewa with hypertext you progress. Hypertext let you skip from one topic to another. Wato hypertext ba zai bar ka kai ta duba pages ba, kawai in kai clicking link zai kai ka straight to the point. Sannan the key to hypertext is the use of links which you activate from one topic to another. So as a web developer, kai da kake creating ɗin wannan hypertext document ɗin a matsayinka na web engineer, kamar yadda take faɗi ko yake faɗi, kai ne za ka saka link ɗin. Misali, za ka dinga ba da link tsakanin daga wannan page ɗin zuwa wannan page ɗin, daga wannan document ɗin zuwa wannan document ɗin. So a link can open a document a computer anywhere in the world. Idan yanzu na baka link ɗin a Twitter, na sharing maka link, kana clicking ɗin shi zai buɗe ma Twitter kaga information. Idan na baka na YouTube, ina maka sharing ɗin shi ta WhatsApp, zai buɗe maka. Ko a ina kake, in dai na ɗauko link na turo maka link ɗin, kana clicking zai kai ka ya buɗe maka wannan link ɗin ka fara ganin shi. So hypertext has become the dominant method of sharing and retrieving information on the web, on the internet, becoming known as World Wide Web. So sai kasance Duk wani abu da ya shafi wurin neman information a internet, sai kasance hypertext ya zamo the best. Kana clicking zai buɗe ma information ɗin. Kana son kai accessing abu, kana clicking za ka danna. So wannan abun sai fitar da foundation da muke kiran shi da WW, wato World Wide Web. So document on the web known as web page, wato duk document ɗin da ka gani a website, a internet yana yawo, so yanzu ya tashi a matsayin ka kira shi da wannan, sai dai ka kira shi da web page. Shi za ku ji kuna ya me link ɗin website ɗin nan. So a lokacin tunda ya riga ya tafi internet, an yi hosting ɗin shi, ya zama web pages. So idan ya je web pages, ku tuna, hypertext document ba kowane application bane ke iya buɗe shi. Misali, kada ka yi expecting wayanka is automatically going to open web pages ko something like no. Web pages browser ne, wani software ne da ake kiran shi da browser, shine kawai ke iya buɗe web pages. Me yasa shi kaɗai ne ke iya buɗe web pages? Saboda web page an yi amfani da HTML ne wurin ƙirƙiran shi, wato hypertext markup language. An yi amfani da hypertext wurin creating web page. So don haka web page browser ne kawai yake da syntax, yake da programmable way da zai buɗe maka web page ya maka rendering yanda aka tsara shi. So dalilin da yasa browser ake amfani da shi kenan on the internet. So ba iya wannan kaɗai ba ma, akwai wasu version ɗin na web page kamar XML, wato extensible markup language, akwai kuma XHTML, shi kuma extensible hypertext markup language. Dukansu different version ne na markup language, amma kuma dukansu browser ke iya buɗe su. So wannan shine.